In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Na yi da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya.
Ba zan iya rayuwa ba babu shi. Gashi a halin yanzu ina so in ji muryansa, abu ya gagara.
Ki kira a waya mana.
Da wata wayan Azima. In kira shi da wata waya gabaki ɗaya daɗi ya karɓe min wayoyina gaba ɗaya, ni fa shiru ce fa yanzu fa ina gaya miki fa.
Abubuwan da suke gabana sun yawa, kaina an caza min kai ta ko'ina. Yanzu wannan yarinyar gabaki ɗaya ta sa hankali na ya kasa kwanciya, kaina a caza yake, ga kuma waɗannan 'yan iskan mutanen da suka zo. Gabaki ɗaya bana cikin ƙwaƙwaran kwanciyar hankali. So ki ma ajiye wannan aside please. I don't want to hear anything about it now, please. Kin ji ko?
Ina Zainab?
Ban san inda take ba.
Ya saki ki ce biki ganta ba? Bayan na duba ɗaki ba ta nan kuma ƙawarta ba ta nan.
Allah Hajiya, ban san inda take ba. Ni ma ina nan ina ta aikace aikace.
Karime, ki gaya mun gaskiya. Ina Zainab?
Allah Hajiya, ban san inda take ba Hajiya.
Amma ai ba wani hanya da Zainab za ta fita, wannan hanyar ta fita kuma ke ma kina nan kina aikace aikace.
Idan na fahimce ki, ki nemi albishir da zan iya rasa Nura a rayuwata.
Magana ce ta gaskiya. A duniyar nan babu wani abu na dindindin. Ina jiye miki tsoron hakan Anti Maryam, saboda bana son rasa walwalarki.
To Rahama, yanzu ya zan yi?
Abubuwa guda uku da su ake gina soyayyar ƙwarai: damuwa, tausayawa, kulawa. Dole sai ka rage yawan tazarar da take tsakaninka da Anti Maryam, ka kware mata lokuta masu yawa a cikin lokutanka. Ka nuna mata tausayawa da jin kai, wannan shine kaɗai zai rage raɗaɗin da take ji a kanka.
Wannan haka ne Rahama, na gode sosai ƙanwata.
Ni ma na gode, sannan Alhaji da Hajiya za su zama masu farin ciki da yin hakan. Sai an jima.
Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Bani da zaɓi, kin ga bani da zaɓi.
Tana ina?
Ba ta nan.
Ne ba ta nan ba. Tana ina na ce?
Wallahi Alhaji ba ta nan.
Kina gida ki ce min baki san taya aka yi ta fita ba? Ki gaya, this is nonsense what you are saying. Look, please just tell me the actual what happened. Where is my daughter? Ina ita take?
Karime na shara a falo, na shiga cikin ɗaki. Na fito kuma ban ganta ba. Na tambayi Karime, ta ce bata ganta ba, na duba ko ta ina ba ta nan.
Wannan rena hankali ne. Ina Kariman take? Ina Karime? Ina Karime? Kira mun Karime.
Karime! Karime!
Ina Zainab take?
Ban ganta ba tun ɗazu, ni ina nan ina ta aikace aikace na.
Ke Karime, ki gaya min gaskiya, ina Zainab ta shiga?
Wallahi Alhaji ƙarya take yi. Domin ita ne na batta a falo na shiga ɗaki. Na dawo ban ganta ba.
Ke Karime, ki gaya min gaskiya, ina ‘yata ta shiga? In ba haka ba kuwa zan sa a kama ki a ɗaure, a kama danginki a ɗaure, a kama duk wani ahalin da kike da alaƙa da shi a ɗaure su, kuma in sa a ci muku mutunci a wulaƙanta ku. Ki gaya min gaskiya da gaskiya abin da kika sani, ina ‘yata take? Shi nake so in sani. Gaya min gaskiya.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ita ce ta ce min ka in sake in faɗa, idan ba haka ba sai ta kawo ƙarshen cin abinci na a nan gidan. Ita sa an kore ni.
Ok. Ita da fita? Ita kaɗai ta fita ko ita da wani?
Ita da wata ƙawarta ne, kuma tun ɗazu ta fita.
Wace ce ƙawata?
Azima ce, 'yar gidan Alhaji mai azara.
To bara in gaya muku ku sani. Ba Azima 'yar gidan Alhaji mai azara ba, ko Azima 'yar gidan Alhaji mai gwangwani ce, babu abin da ya shafe ni. Ko Azima 'yar gidan Alhaji mai langa-langa ce, babu abin da ya shafe ni. Ina mai tabbatar muku da cewa anything happened to my daughter, you are going to be the health responsible of it. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan 'yata wani abu ya same ta, ke ma sai kin shiga babban matsala. Bara in kira kwamishinan 'yan sanda in sanar da shi halin da ake ciki. Alabashi duk inda take a fito da ita, in ya so in akwai wasu tambayoyi da za a yi akan kuma a yi. Wannan ai wulaƙanci. Shit. Wai ta ƙi tafiya, me yake faruwa kwamishina?
Ki bari mana sai an jima ki sake buga masa.
Azima, ina try ne ko da Allah zai sa ya buɗe waya. Sabida Azima, idan dai muka rabu da ke, babu wayan da zan kira shi. Kin ga yanzu tafiya zaki gida, ni ma tafiya zan yi, shi yasa kika ga nake ta gwagwadawa ko Allah zai sa in same shi.
Kar ki damu, kawai ki tafi da tawa.
In tafi da wayanki?
Ba komai.
To ƙawata, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Tunda na samu nambansa. Tunda kika bani wayarki, na samo namban shi. Wallahi ko da za a tsire ni da tsinken tsire, wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ina son Nura.
Na gode sosai.
Kar ki damu. Komai zai zama daidai insha Allah.
Alhaji, me yasa za ka kira kwamishinan 'yan sanda?
Ya za ki gaya mu haka? Zan kira kwamishinan 'yan sanda ne saboda a nemo mun 'yata a duk inda take, kuma a kama wannan yarinyar a tsare ta kamar yadda kina nemi fitar mun da 'yata daga gida, ita ma a tsare ta. Kin ji ko?
Ka yi haƙuri don Allah Alhaji, bai kamata ka ɗauki maganan da girma haka.
Ke baki fahimta ba ne, kuma ba za ki fahimta ba. Kuma baki fahimci duk abubuwan da nake faɗa miki akan waɗannan mutanen da tsakanina da su akwai hasada da ƙiyayya ba.
Alhaji, me yasa za ka sa kama ƙawarta?
To bari in gaya miki, ba ma ƙawarta ba, ita kanta idan an kamo ta sai na sa an tuhume ta. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Da kai na kike?
Daga asibiti.
Wajen wa kika je a asibiti?
Na je duba Nura ne.
Kai, ni kike gaya wa wannan maganar? Lallai wannan yarinyar baki da mutunci. Ni kike gaya wa haka?
Gaskiya na faɗa maka daɗi.
Hajiya, wannan yarinyar ko ta fara shaye-shaye ne? Ko ta fara aba kayan maye ne?
Alhaji, ka yi haƙuri don Allah.
Wani irin ne haƙuri? Ba za a yi haƙurin ba. Kullum abin da ke faɗa kenan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Maimakon ke ki ringa ƙoƙarin ɗora ta a turbar da ya dace, sa'in nan ki ringa gaya min cewa ne na yi haƙuri bayan yarinya tana yin abin da bai kamata ba, ba daidai ba. Wannan ba magana a yi haƙuri ba ne, magana a ɗau hukunci ne akai. Kariye! Ki fita waje yanzu yanzu nan ki ce da Bulama ina son ganin sa ko ki Allah. Ki ji ko? Ba za ki je ki kan ki mun da Bulama. Wannan rainin hankalin ba za a yi shi a gidana ba. Ba zai yiwu ba. Wani abu wulaƙanci ne. A ce wai yarinya tana da gat inda za ta yi abin da ta ga dama a gida? In ci da ke, in sha da ke, in baki wajen kwana, in baki sutura mai kyau, in baki ilimi. Sai ilimin nan ni in saki ki ringa ɗaukar hukunci akan ki, kina yin duk abin da ke ga dama? Wannan ya zama rainin hankali, ya zama rainin wayo. Ba zai yiwu ba wallahi, ba zai yiwu ba. Dole sai dai a yi ɗayan biyu. Ban har zaunar da ke da yunwa ba, ban zaunar da ke cikin baƙin ciki ba, amma ni a ringa cusa min baƙin ciki. To ba za a kashe ni da raina ba. Ba zai yiwu ba. Idan har ba za a bi umarni na ba, za a bi izini na ba, to dole a yi ɗayan biyu.
Alhaji.
Ki je samu ki abin magana. Ke ba da mutane.
Bulama.
Na'am.
Bulama, ba inda ban je na duba ka a cikin gidan nan ba, ban gan ka ba.
Ni fa ina ganin ki da na ji fa wani farin ciki da nishaɗi ya kama ni. Amma ban gan ki da kwano ko roba ba, yasa na ji farin cikin da nishaɗin ya koma.
To, daman kana zaton abinci na kawo maka? To ba abinci na kawo maka ba.
A mun bi kauri a gurin ci, inda ci ne mun fi kauri a nan. To ya akai?
To Alhaji ya ce yana son ganin ka yanzu yanzun nan.
Alhaji yana son ganin na yanzu yanzu?
Kwarai da gaske.
To yanzu dai wata bai nisa, ballantana in zata albashi ne. Shi kuma Alhaji gashi ba zakka yake ba, ballantana in sa ran zakka ne.
To wannan kai dai ka sani, idan ka je za ka ji ko me yasa yake neman ganin ka. Amma ya ce yanzu yanzu ne yana son ganin ka.
To mu je.
Don ni ba na son surutu, ka zo ka cika mutum da surutu. Yanzu yanzu nan ni ba na son surutu.
To yi kenan dai barinta. To mu je, mu je.
Amma wa alaikum salam. Bulama zo nan.
Ranka ya daɗe gani.
Bulama,
Ranka ya daɗe.
wane ne ya ɗauke ka aiki?
Kai ne.
Ƙarƙashin wa kake?
Kai ne.
Wane ne yake baka albashi?
Kai ne Alhaji.
To umarni zan baka yanzu yanzu nan. Kuma umarnin nake so ka bi dole.
To Alhaji.
Daga yau, kaga wannan yarinyar? Zainab. Kada ka ƙara barinta ta fita. Bakin ƙofar gida ma ban yadda ba.
An gama Alhaji.
Ka ji ko?
An gama Alhaji.
Ƙofar gida. Bakin ƙofa ta sa ƙafa ɗaya kar a ƙara barin ta fita.
Ai ba ita ba, ko ni ka ci kan ƙara fita ba zan fita ba, ballanta na wani.
Wannan shine umarnin.
An gama.
Don kuma ka bari ta fita, to tsakanina da kai ne ni na san hukuncin da zan ɗauka a kanka.
Ranka ya daɗe, an gama.
Ka ji magana ta?
An gama Alhaji.
Tashi ka fita ka je ka cigaba da aikinka. Na dawo gare ki. Idan kika sake kika fusata ni, zan buɗe miki ƙofofin zafi na duniyan nan wanda babu hanyar da za ki sami iska. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa sai kin yi nadama, kin yi da na sani da irin abubuwan da kike aikatawa a rayuwarki. Duniyar gabaki ɗaya ba za ta yi miki daɗi ba. Kuma mu zuba mu gani ni da ke in haka kika saba. Je ki cigaba da aikinki. Sauran ba ki da wani aiki illa ki ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. To ina so ki sani, idan ba za ki ɗora ta akan hanyar darasi ta yadda za ta fahimci gaskiya da gaskiya ta yi abin da ya dace ba, ba zan lamunta ba kuma ba zan bar ki ba.
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya. Bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Wayo Allah na. Wayo.
Ga sanki ya zam jinin jikina, bani da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi rabin jikina.
Wayo Allah. Wayo Nura. Na shiga uku na wallahi ina son Nura, na shiga uku.
Wannan karan ba zan lamunci abin da aka yi a baya ba. Soyayya na nuna mata, amma kuma soyayya ta ba za ta zama ƙiyayya a gunta ba, domin so nake in gyara rayuwarta. Don ki sani.
Zan so a ce mun samu guri daban domin baka kulawa sosai, amma ba a nan ba.
To me zai hana ana?
Ido mana.
Idon wa?
Idon mutane mana. Dan ni gaba ki ɗaya a takura nake.
Har yanzu su Abba gani suke ni ƙaramin yaro ne.
Ni kuwa gani nake yi babban mutum ne kai mai tarin daraja.
A tunanina idan na kai ki gida ke kaɗai, kaɗai ce kawai zai dame ki.
Ko da a cikin dokar daji kai kaɗai zaka bar ni, zuciyata tana tare da kai, bari kuma a cikin gida ni kaɗai.
Da gaske? Zan kasance tare da ke a kowane lokaci.
In zan karkace ki sana hanya, ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya, ga ladabi gare ki har da biyayya.
Ni Nuruddin naki ne har abada.
Wallahi mutuwa zan yi.
Jikina, yabo bani da zaɓi ka tanadi, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi.
Ƙaddara. Taki ƙaddaran kenan.
Mami, na yi zuciyata ta fahimci hakan, amma abin ya gagara. Abin ya gagara Momi, ina son Nura.
Sanda mahaifinki yake miki, ban taɓa tunanin zai miki haka. Tun da kika ga ya miki haka, akwai matsala. Saboda haka ki yi haƙuri Zainab. Ki yi haƙuri.
Momi, ban taɓa tunanin akwai abin da zan nema a wurin ku in rasa ba. Momi, da zan fahimci haka. Momi, da a tun gidan su Nura, da tuntuni na fahimci haka Momi. Momi, ya kamata ku gane. Ina son Nura.
Ki tirsasa sauran zuciyarki da haƙuri.
Momi, na Allah, ki je ki samu daɗi. Ki wa daɗi bayani, ki masa magana inda zai fahimta. Momi, idan ba a ban Nura ba, zan iya mutuwa.
Haba Zainab, ki daina zancen mutuwan nan mana. Ki yi haƙuri mana.
Momi, ba fa ni nake faɗa ba fa. Zuciyata ce, zuciyata ce, zuciya. To ki ba zuciyata haƙuri mana.
Ki
In za ki iya, in kina ganin zuciyarki ba ta haƙuri, na ce miki Momi ina son Nura, ba za ku ga.
yi haƙuri.
Zan mutu.
Yi haƙuri.
Wallahi zan mutu.
Ki daina zancen mutuwan nan. Kin ji?
A'a, baran daina ba sai na mutu. Wannan ne kawai mutu kawai Nura. Nura. Kawai Allah na.
Maryam, na miki alƙawari komai ruwa, komai iska, komai zafi, ko a filin yaƙi ina tare da ke. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ka min alƙawari?
Na miki alƙawari, ni Nuruddin naki ne har abada.
Sabiu. Eh, hello Sabiu, kana ji na? Haba Sabiu. Wai na ka shiga ne karfa wayarka. Na neme ka, na neme ka. Wayar ba ta tafiya. Haba. Na kira ka ya fi so biyar wallahi. Okay, listen to me. Yanzu ka san me nake so da kai? A maganar waɗannan mutanen ne 'yan Italy. Very important, very important. Wannan project ɗin ne ya taso. So lallai lallai ina buƙatar ka zo gida ka same ni gobe. Eh, ka zo ka same ni a gida lallai lallai. Okay, anytime, anytime. Ba zan fita ba daga gida ba ga gobe weekend. Ina gida ina jiran ka. Da Allah ina expecting ɗinka. But still I will remind you da safe don ka san muhimmancin abu. Okay, sai na kira. Thank you.
Alhaji,
Ina jin ki.
ya kamata a duba wannan al'amarin fa.
Kin ga, bari in gaya miki. Ban yanke hukunci ba sai dogon tunani na yi nazari. Sannan na ga ya dace ne abin da ya dace. Ba na abu sai na nazari a kai. Kin ji ko?
Alhaji, za a iya samun matsala fa.
Ai tun da muka je gidan waɗannan mutanen na riga na san matsala an riga an sami ta an gama, sai kuma me?
Alhaji, Zainab ta gaya min za ta iya kashe kanta fa.
Haka ta ce?
Kuma za ta iya, ka san haka.
Ke kuma me kika ce mata?
Shi ne na ce bari in zo in gaya maka. Inda hali a duba wannan al'amarin.
Gaskiya indai akan wannan yaron ne sai dai ta mutu.
Haka ka ce?
Ko dai in ƙara maimaita miki ne in baki ci ba. Ni ce in dai akan wannan yaron ne Zainab sai dai ku ta kashe kanta.
Amma ban aminta ba da wannan tsinanin yaron a gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalla ciki ban mu. Jiki dalla. Kan ƙara jin ki kawo magana wannan yarinya da su. Ki ce kawai. Kin banza aikin wasu. Yarinya tana neman gaba ki ta lalata min rayuwa. Tana neman gaba ki ita jefa ni a cikin wani mawuyacin hali. Ta bar wannan yaron ya auri Zainab. Wallahi gara in yi bawan ba kana. Ba ita shi kuma bai samu ba. Matsiyata wanda suke neman su jaza min masifa. Ina! Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wannan ma ai rainin hankali ne.
Umma, wai wata ce aka ce ta biyo ya Nura har gida tare da iyayenta? Kuma ma suka yi hayaniya da abbanmu. Wai haka ne?
To kuma sai aka yaya? Eh, sai aka yame naki a ciki.
Na yi mamaki mutuƙa duk wannan dogon lokacin da aka ɗauka kuna fafatawa, wai yanzu ka ce kun kuma haɗuwa da shi.
Wannan shege yarinyar ita dama ƙasar rayuwa, Hausawa suka ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Ina ma a ce kar wannan lokacin ya wuce, mu dawwama muna tare.
Maryam kenan. Ba ni da wani lokacin da nake tsintar kaina a farin ciki, face lokacin da na ga fara'a a fuskarki.
Murmushinka kaɗai shi ke samar da nawa.
Tun da nake ban taɓa jin suna mai daɗin Maryam ba.
Ni ko na taɓa ji su ɗaya.
To, a ina ne wannan?
Nuruddin. Wato hasken da yake kai farin ciki fili zuwa zuciya.